Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin 'yan fim da fina-finai wanda Taskar Al'umma ke ƙoƙarin kawo muku a kowane lokaci. Da fatan za ku gyara zama, sannan za ku buɗe idanuwanku, sannan ku karkashe kwarkwatan idanuwan naku baki ɗaya domin tozali da hotunan babbar matashiyar jaruman nan 'yar jihar Katsina wacce aka fi sani da B Shema, wato Bilkisu Shema, a yayin haska wani fim a sinima wanda muka ɗauko muku zafafan hotunanta domin nishaɗantar da ku da kuma kashe muku kwarkwatan ido. Wannan ba wani fim ake haskawa ba a wannan lokaci da muka yi ƙoƙarin zantawa da ita face shirin Ƙazamin Shari'a. Jaruma Bilkisu Shema, wato B Shema, kamar yadda kowa ya sani, matashiyar jaruma ce wacce za a iya kwatanta ta da ƙananan ƙananan jarumai. Abin nufi na ce ƙananan jarumai, ina nufin masu ƙananan shekaru kamar irin su Maryam Yahaya, kamar irin su takwararta ko kuma mu ce Amal Umar, da kuma ita kanta Amina Amal. Wato dukkaninsu dai yara ne masu ƙananan shekaru wanda ba sa wuce 19, 20 zuwa 22. Sun fito harkar fina-finai ne kuma da zaran suna gama karatunsu na secondary school, wanda yawancinsu ba su ɗora ba sai sun shigo masana'antar, yayin da wasu suke shantakewa ba ma sa ɗora karatun nasu. Da kowa ya sani, jarumar ta samu damar shigowa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Hausa Film Industry ne, ta sanadiyar wannan shahararren mawaƙin Hausa fim ɗin wanda aka fi sani da Adamu Hassan Nagudu, wanda ya rikide daga baya ya zama jarumi, sannan kuma yake da mallakar kamfani wanda yake aiwatar da shirye-shiryen fim ɗinsa, wanda shi ya fara kawo jarumar kuma shi ya fara haskata. Kuma jarumar, masha Allah, ta samu karɓuwa, wanda har Ali Nuhu da kansa ya shirya mata fim na FKD, wato fim mai suna Mansur, wanda Allah ya sa jarumar aka yi rashin dace bata iya fitowa a fim ɗin ba sakamakon wasu uzurruka da matsaloli da suka hana haka. Hakan ne ya sa Ali Nuhu ya iya canza ta da Maryam Yahaya, wanda fim ɗin shine zama silar ɗaukakar Maryam Yahaya, wato fim ɗin Mansur wanda aka fito da shahararren mawaƙin nan na Kaduna Umar N Sharif da Maryam Yahaya, wanda asalin fim ɗin Bilkisu Shema B Shema ita ya kamata a ce ta fito a cikin wannan shiri. A duk da wannan akasin da aka samu, jarumin naku, sarkin naku, the King of Kannywood, wato the Whiskey Director Ali Nuhu, bai yi ƙasa a gwiwa ba. In yanzu haka ya ƙara shiryawa wannan jaruma Bilkisu Shema wani fim mai suna Lambun Su, wanda fim ɗin nan bai riga ya fito ba, yana kan hanyarsa ta fitowa kasuwa, wanda jarumar ita B Shema suka taka rawa muhimmiya da ita da jarumi Sadiq Sani Sadiq, jarumi ɗan ƙwalisa. Sun taka rawa muhimmiya domin gaskiya an cashe matuƙa a cikin Minjibir Park yayin ɗaukan wannan fim ɗin. Sun tiki rawa. Dama Bilkisu Shema ba fa baƙuwa ba ce wajen ɗirkar rawa. Kafin wannan ma dai kar ku manta cewa sabuwar mujadala da Ali Nuhu ya yi tsakanin Abdul M Sharif da Umar M Sharif da Maryam Yahaya da kuma ita kanta Bilkisu Shema da kuma Bilkisu Abdullahi, dukkaninsu ya yi casting ɗinsu, wato ya saka su a sabon fim da ya fita wanda kun riga kun gan shi, wato Sabuwar Mujadala, wanda an ga irin rawar da B Shema ta taka. Idan ana batu na rawa aka zo ga wannan jarumar, to fa sai dai a shafa fatiya. Kuma wannan jaruma ta sanar da Arewa 24 a hirarta da ta yi da Aminu Sharif Momo wajen maganar rawa cewa in dai a wannan batu ne, to fa an rufe ƙofa, domin in aka ce B Shema to tabbas ana magana ce ta rawa, domin tana da ƙwarewa. Sannan jarumar ta ƙara bayyana cewa ita fa 'yar kasuwa ce, domin tana gudanar da harkar kasuwancin ta kala-kala, domin abin da ta gada kenan, kasancewar mahaifiyarta ta koya mata hakan, domin ita ma mahaifiyarta 'yar kasuwa ce kuma gidansu gidan 'yan boko ne. Hakan ne ya bata dama duk da ƙalubalen da ta samu kafin ta fara shigowa cikin harkar fina-finai. Ƙarshe dai aka lamince mata, aka yi mata fatan alkhairi. Hakan ne yasa tauraruwar jarumar ke ci gaba da haskawa a halin yanzu. B Shema dai, kamar yadda kowa ya sani, jaruma ce 'yar ƙwalisa da masoya suke matuƙar ƙaunarta, Yayin da in ka shiga social media zaka ga ana buɗe feji da sunanta kala-kala domin taya ta farin ciki, kuma tabbatar mata da cewa tana fara ɗimbin masoya, don haka ta ci gaba da taka rawar da take a cikin fina-finai. Kar ku manta ku danna subscribe a tashar Taskar Al'umma domin ci gaba da samun labaran Kannywood.